Ya ce, ya Ubangiji, ina so in ganka, ka nuna min kai. Sai Allah ya ce masa, lan tarani ko lan tarani, Musa ba za ka ganni ba, walakin inzur ila aljabal, sai dai kalli wannan dutsen.
Sai mai Madina.
Kalli wannan dutsen, fa in istaqarra makana, fa in istaqarra makana fa sawfa tarani. In dutsen ya zauna inda yake to za ka gani. Falamma tajalla rabbahu lil jabali, yayin da Ubangiji ya bayyana akan dutsen, shi ne tajalla rabbahu, ba wani tawili yau, ba tawili, kawai fasara. A'a, to ya ce ba zai gan shi ba, sai da ya fara kore mai ganin. Na rantsi da Allah sai kun washe kwakwalwarku, in ba haka ba zan bar ku a nan in tsinke in wuce kuna nan.
Ƙara lafiya.
Ku fahimci ayar da ya ce Allah ina so in ganka, sai ya ce ba za ka ganni ba. Sai da aka fara kore mai ganin. Lan tarani, kuma ba la ba, lan a duniyar nan har abada Musa ba za ka ganni ba. A wannan duniyar ba za ka taba gani na ba. Lan, lan ba la ba, lan ta har abada a duniyar ni Allah ba za ka ganni ba. Amma walakin zur ila aljabal, amma mu dan gwada wani karatu ni da kai. Kalli dutsen nan, fa in istaqarra makanahu, in dutsen ya zauna fa saufa tarani, da sannu za ga. Me yasa Allah ya ce fa saufa? Da a lokacin zai ga Allah, Allah ce mai zai fasa yara fasa tarani, za ka gani sa. Saboda saufa tufidul istiqbali, duk inda kaga saufa a larabci tana nufin abin da zai faru can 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 gaba, ana nufin a kiyama ne da Allah, ba ma a duniya. Fa saufa tarani, a kiyama, da sannu a kiyama to za ka gani. Falamma tajalla rabbahu lil jabali, yayin da tajalla rabbahu, rabbahu ba tajallallahu ba, tajalla rabbahu a nan gurin hunaka rabbu Allahu wa hunaka rabbu Musa fil qalbi. Ya waridal khairi. Falamma tajalla rabbahu, a nan ne Allah yake nufi da rabbahu, kansa yake nufi. Falamma tajalla rabbahu lil jabal, lan tarani. Me yasa ya bai ce lan tara rabbuka ba? Lan tarani, ba za ka gani ba ni ya ce. Amma falan ma tajalla rabbahu bai ce falan ma tajallaitu ba. Ba ku da hankali ne wai. Bai ce falan ma tajallaitu yayin da na yi tajalli ba, sai ce falan ma tajalla rabbahu. To wani rabbahu din? Hunaka Allahu alqa'ilu, akwai Allah ne magana daban, ko hunaka rabbu Musa wa huwa alwahid, kuma shi ne in fasala wan kasama fi muqamatihi. Falamma tajalla rabbahu lil jabal, to burkuci karatun. Falamma tajalla rabbahu lil jabal ja'alahu, waye ja'alahu din? Rabbahu, ba ja'alnahu ba. To yanzu ina mafaɗin? Man huwa al-qa'il wa man huwa rabbu? Al-rabb wahidun, aina al-fa'il wa aina al-maf'ul? Kai, wallahi ba ku bani, kaina ya kulle. Falamma, ku ji ni da kyau, Qur'ani muke biyawa, ma fa ta Allah kana karɓar sabon ko? Falamma tajalla rabbahu lan tarani, farko lan tarani, kaga a nan hunakal qa'il wa hunakal mukhadib, akwai mai magana mutakallim, akwai al-mukhadib abokin magana. Rabbi, Ubangiji na, arini fanzir ilayka, nuna min kai. Kala, kaga magana yake da Allah.
Ƙala, sai Allah ya ce lan tarani, ba za ka ganni ba, walakin zur ila jabal. Duk yanzu Allah ne yake magana, amma kalli wannan dutsen, fa in istaqarra makanuhu, in dutsen ya tsora a gurin fa sawfa tarani, fa sani za ka ganni, har yanzu ni ce. Amma me ya kawo falan ma ta jalla rabbuhu?
Annabi.
Kuma ja'alahu rabbuhu din ne ja'alahu, abin da ya sauka a dutsen shi ya ko ma larabci, ad-damiru yaudu ila aqrab minhu, damiri yana komawa ne ga makusanci, ga na kusa da shi. Falamma tajalla rabbuhu lil jabal ja'alahu dakka, yayin da ubangijinsa ya bayyana akan wannan dutsen, sai ya sanya dutsen ya rikirkice.
La ilaha illallah.
Da ya sauka akan dutsen, sai saukarsa ta sanya ja'alahu, ta sa dutsen dakkan. Malaman tarihi suka ce wannan dutsen ne yanzu ba shi ba ne, ainihin dutsen ya zama gari. Ja'alahu dakkan wa karra Musa sa'iqa. Sai kawai aka Musa a sume. Qala tubtu al'an, Allah na tuba, wa ana awwalul mu'minin, na fi kowa imani da kai, daga yau ba zan ƙara wannan shiga wannan ajin. To a nan abin da nake so ku gane, abin da nake so a nan ku gane ga baki ɗaya, man huwa tajallu zati,
Annabi.
Man huwa tajallu, karatun ku nake so in zuhurur rabbani. Duk ran da Allah zai bayyana, waye yake bayyana?
Sallah.
Shikenan. Ba dutsen ake magana ba, ba maganar dutse ake ba. Dutse a wannan makanin majazi ne.
Na'am.
Amma majaziyu zahiri. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Majazi, amma majaziyu zahiri. Majazi ne, ma'ana ba shi ne abin da muradin Allah ba shi dutsen, amma sai aka yi gina shi kuma a zahiri. A ƙa'idar majazi yana zuwa ne khayali. A ƙa'idar majazi yana zuwa khayali, ko ya zo a zahirin, amma al-muradu bil haqiqa, al-majazi muraduhu al-haqiqatu. Misali, wani ya wuce a nan sai ya ce na ga wani zaki yana magana, na ga wani zaki yana magana, yana so ya sifanta ni, ya ga wani zaki yana magana. Duk wanda yake gayawa sun san mutum yake nufi, yana so ya nuna yadda yake magana da shaja'a da ƙarfi, shi ne na ga wani zaki. Kaga majazi ne, ma'anar majazin haƙiƙa. An fahimce ni? To a nan fa ba dutsen Allah yake nufi ba, zuciyar Annabi Musa yake nufi, ita ce jabal.
Na'am.
Banzur ila jabal, kalli zuciyarka, in ta iya zama to fa so fa tarani.
Za ka gani.
Zatin kudurin kudurar Ubangiji yana haskuwa a ransa, yana ɗarso kamar zai ga Allah sai ya suma. Shi ne falan ma ta jalla rabbahu lil jabal din. Dutsen zuciyarsa ake magana. Ko ma wancan ayar da Annabi Ibrahim ya ce kai batun Allah ya kake raye matacce, Allah ya ce awalan to in baka yi imani ba, ya ce a'a bala walakin liyatma innu qalbi. Allah dan in samu nutsuwar zuciya ta ne. Allah ya ce kus arba'atun min al-tayr wa suhinna ila jabal, da ko tsuntsaye guda huɗu daura su ne ila jabal akan dutse, ba dutsen ake nufi ba, daura su a cikin zuciyar.
Eh mana.
Law anzalna hadha al-qur'ana
Ala jabal.
Da qur'anin nan na saukar da shi ala jabal, ai ala qalbi, dan ka gane waccan ba zuci ba dutse ake nufi ba, kalbin Musa ake magana.
Wa karra Musa sa'iqan majazi zahiri yaudu ila haqiqatil batiniyya. Ita kuma haqiqa ce batiniya, wannan majazi ne kuma zahiri. Kaifa hadha al-ibdal? Kai ki tare kowa ya samu mazauni.
Allah ƙara ma annabi.
Ka ba wani waje ya zauna. Guri aka ba Annabi Musa ya zauna ya tarwatse. Fa in istaqarra makanuhu, fa in istaqarra makanuhu, fa sawfa tarani nake ba magana. Ka fara fahimta sannan ka fahimci makanin da wani zai zauna. To shikenan, az-zahir Allah shine bayyana, wanne ne?